Salati gawa ga ɗan mamaki, a'a bari sai dai ka ce masa uban mamaki. Ka ji wanda yake baiwa mamaki mamaki, ina nufin uban mazaje Muhammadu Rasulillahi. Ɗan Amina, ɗan Abdullahi, jikan Kinana Abu Fadimatun Zahra'u. Gatan Hassan da Usaini ma duk uban tafiya Annabi Muhammadu. Yau ta taka muke manzan Allah, wanda yake da manzan Allah yana da ubangida, wanda bai da manzan Allah bai da ubangida. Tausayi ya tabbata a duk zuciyar da babu Annabi Muhammadu. Dan jiki babu ma'aiki gawa ta fi shi, saboda ma'aiki kai ne garkuwar bayi, macecin bayi, nutsuwar bayi, kan sakalin bayi, ka ga sikimar bayi Sayyidina Maulana Habibi Muhammad Rasulillahi, mai salsabilu, mai zamzam, mai ba da kyauta aljannar firdausa a shige ta ba ko sisi. Sai dai in baka so Muhammad Rasulillahi ba, waye ka ce ka Muhammadu Abdullahi, sirrullahi, ni'matullahi, suradullahi, hujjatullahi, ya ainul guri, ya kahijul guri, ya gurul mahajjirina, ya mutu tafa mutaka baharin nada gausin giyasin taka ɗaiɗai Annabi Muhammadu. A kira ka zo ɗan Abdullahi, ka kira a zo ɗan Abdullahi, hakika hatsari ɗan Abdullahi, ka ƙi hatsari ɗan Abdullahi, wallahi tallahi billahi, kai kaɗai ne original, kowa photocopy ne Annabi Muhammadu. Kai kaɗai ne ƙwaya, kowa dusa ne Muhammadu Rasulillahi. Mutum waninka dabba, kai ne baharin dukkan wanda ba Allah ba. To ko Allahu idan iya da fari, to ƙarshe Muhammadu Rasulillahi ne. Assalatu wassalamu alaika ya Annabi Muhammadu, lafiya uwar jiki. Assalatu wassalamu alaika ya Annabi Muhammadu, sutura maganin tsaraici, mai salsabilu, mai zamzam. Ka ji tumbatsantse wanda in ya danno dukkan wani isasshe sai ya koma dameji. Ka ji tumbatsantse wanda in yana tafi sai ka ce a tafe fi kyau. Ka ji isasshe wanda in yana kwance sai ka ce a kwance fi kyau. Mai tarin isa da ƙasaita wanda in ya kwarara murmushi, wayyo Allah uban ɗakin mu, maulil mawali, awwalil abidina, jahul haqiqati, babul abwabu, kamalul zati, kai kaɗai gayya ne Muhammad Rasulillahi. Kai tsaye zan wuce gurin Ummul Shurafa bintu Muhammad Rasulillahi. Kakana na saman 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 sama naku ne, ƙasan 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 ƙasa naku ne, mai motsi naku ne, marar motsi ma naku ne, ha Allah ma naku ne. Kakana na Fadima Ummul Shurafa bintu Muhammad Rasulillahi, ka duba cika da isa da ƙasaita irin na Shehu Tijjani ɗanta ne, ka duba isa da cika da ƙasaita irin na Sharafuddin Maulana Shehu Ibrahim Alzakzaky ɗanta ne. Kakana na saman sama naku ne, ƙasan ƙasa naku ne, Allah naku ne, mai motsi naku ne, marar motsi ma naku ne. Kikal ul'u ya sauma iya habashi ya kurashi ya shamsi ya madahura ɗahira zakira yar Muhammadu Rasulillahi. Taka da ɗaiɗai da ɗaiɗai da ɗaiɗai mai kama da annabi, taka da ɗaiɗai da ɗaiɗai mai tafiya ya annabi, taka da ɗaiɗai da ɗaiɗai mata annabi, taka da ɗaiɗai matar zakin Allah Ummul Shurafa bintu Muhammadu Rasulillahi. Allah ya tsare. Isasshiya yar isassu Ummul Shurafa bintu Muhammadu Rasulillahi. Assalatu wassalamu alaika Maulana mai cikar isa da ƙasaita Shehu Tijjani. Ka ji sandan girma wanda ta wuce zunguri sai nuni, gada ta bayi zuwa Allahu. Taka da ɗaiɗai da ɗaiɗai, ubangida ga Maulana wa Maulil Mawali Aba Tijjani Maulana Shehu Ibrahim Inyas Alkaulahi As-Senegali haka kadar gidari
Allah, the Beneficent, the Merciful. The Holy Prophet Muhammad, peace be upon him and his progeny, said that there will come a people that they will not respect their scholars except for their good clothing. They will not be hearkening to the Quran except for their pleasant voice. They will not worship Allah except for during the fasting. No penitence in their followers and no prosperity in their religion. They will not be contented with a small portion. They will not be contented in a small portion. They will be satiated with abundance. They will strive more for their sum. Their religion is their money. Their homes are their mosques. Their women are their direction. They will run away from their scholars just as lambs run away from the wolves. When they become like that, the Lord will afflict them with three conditions. At first, He takes the prosperity from the world. Secondly, is that the Thirdly, they will run away from the world without having a toothpick. Thank you. My name is your sister in Islam, Mujahida Sulaiman Ali Laran.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalan gidansa, ya ce, wani zamani zai zo wa mutane, bara a dinga girmama malamai ba har sai an gansu da kyakkyawar sutura, bara a dinga bautawa Allah, bara a dinga sauraron karatun Alkur'ani ba har sai an ji shi da daddaɗan murya, kuma bara a dinga bautawa Allah ba har sai watan Ramadan. Babu haƙuri ga matalautansu, babu sakin hannu ga mawadatansu, ba su yin haƙuri da kaɗan, ba su ƙoshi da mai yawa, himmarsu tana ga cikinsu, addininsu su ne kuɗaɗensu, gidajensu su ne masallatansu, kuɗaɗensu, matayensu su ne alƙiblarsu. Za su rinƙa gudun malamai kamar yadda dabbobi suke gudun kura. Saboda haka a lokacin da suke zama a haka, Allah zai jarabce su da abubuwa guda uku. Na farko, Allah zai cire albarka a dukiyoyinsu. Na biyu, sai Allah ya ɗaura musu ja'irin shugaba a kansu. Na uku, da su rinƙa barin duniya ba tare da imani ba. Sadaka Rasulul Karim.